Ce za ka halarci zaman kotun.
Insha Allah.
Ya kamata mu je tare saboda gudun samun matsala.
Wace irin matsala za a samu?
Kar a je a yanke hukuncin da bai maka daɗi ba, ka faɗi a kotun. Ka gan ina kusa sai na ɗaga ka na kula da kai.
Siyama, wai me isa kike irin wannan maganganun ne? Ni na ga fa kamar cewa ma latsa ni ma kike. Ba na son irin wannan maganar da ke ba.
Wallahi I'm serious, saboda son da kake yi wa. Au. Son da kake wa Sumayya yayi yawa. Idan ma yanzu babu, kar tausayin da kake mata ya dawo da shi ka shiga cikin wani hali. Da gaske nake yi, kana buƙatar wanda zai baka taimakon gaggawa a gurin.
Wato, na fuskanci ku mata tausayi ne da ku amma ba ku da imani. Wannan duk maganar da ke faɗi wallahi bata je zuciyarki ba. Yi, amma ni kina bani mamaki. Kafa ki manta Sumayya matar aure ce. Me zai sa ki zauna kina kishi da matar aure? Eh?
Kai fa ka ce min an sake ta ɗazu. Kaga saura kaɗan ta dawo alluran cikin ruwa. Ni fa ban je har can ba. Kawai so nake na raka mijina idan ana buƙatar taimakon gaggawa, kaga ina kusa ko?
Ba za ki je ba. Ni kaɗai zan je. Idan ya so idan na je can ɗin na mutu a can. Wallahi kina bani mamaki. Sai in rasa ina hankalinki da tunaninki suke tafiya. Wannan fa abin da ke mun wallahi yana bata min rai. Da gaske nake fa yana bata min rai.
To Allah ya baka haƙuri ranka shi daɗe. To ka yi haƙuri ka sha 'ya'yan itatuwanka. Ga tin rizoli nan ina dafa maka.
Ba zan sha ruwa na so.
Haba yallaɓai. Kai, ni dai na shiga uku. Damuwar da Sumayya ta shiga yana ƙoƙarin ya samu a cikin damuwa. Kullum fushi? An daina doguwan hira da shi? Kash. Ha, bari na shanye abina tun da ya tashi.